Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraro, barkanmu da wannan lokacin, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan ranar ta yau Talata akan tashar ta telebijin Canal 3 Niger. Lokacin da muke gabatar muku da shirin namu na muhawara a daidai wannan lokacin, shirin da kukan iya kamawa a duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tauraron ɗan adam wato satellite. Sannan kuma za ku tarar da wannan shirin a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma YouTube. Ga waɗanda ba su da sukunin kallon shirin ta ɓangaren talabijin, za su iya kasance a ɓangaren rediyo akan mita 90 daidai. Shiri ne da kan taɓo muhimman batutuwan da suka shafi tafiyar wannan ƙasar da kuma rayuwar al'ummarta. To, a wannan makon dai abin da shirin zai mai da hankali a kai shine yau sama da sati ɗaya kenan da aka ji waton bayanin shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin da Patrice Talon na waton ko da yake bai hito ƙarara ce za su buɗe iyakokin ƙasar da ta Nijar ba. Sannan kuma wata takarda da waton tashar gaɓar ruwa ta ƙasar ta Cotonou ta fitar na cewa daga yanzu 'yan kasuwa za su iya fitar da kayayyakinsu daga wannan tashar ruwan. To sai dai ana fito da wannan sanarwar washe gari, cibiyar 'yan kasuwa ta ƙasar ta Nijar ita ma ta fito da tata sanarwar, inda a cikin sanarwar ta ce 'yan kasuwa da masu motoci na dakon kaya za su ci ga amfani da hanyar da aka ware, watan biyowa ta ƙasar Burkina Faso, domin shigowa da kayayyaki a wannan ƙasar. Shin tun dai lokacin da aka yi juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata ne wato ƙasar nan ke fuskantar takunkumai, ciki ko har da rufe iyakoki da ƙasar da sauran ƙasashe makwabta, ciki ko har da Jamhuriyar ta Benin, al'amarin da ya so sanya rudani a cikin kawunan al'ummar ƙasa da su kansu 'yan kasuwa. Amma kuma da tafiya ta yi tafiya, nake gani kowane ɓangare ya fahimci inda aka dosa. To yaya, mene matsayin ƙungiyoyin su 'yan kasuwar da masu da na direbobi da su kansu masu manyan motocin na dakon kaya da ɓangaren transitaire suka ji da wannan waton sako ko kuma wannan wasiƙun da suka fito daga tashar ta ruwan teku na ƙasar ta Cotonou? Maudu'in da za mu tattauna a kai kenan a cikin wannan zauren tare da malaman da muka gayyato a wannan lokacin. A dama ta a kuku masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Malam watan Habibullahi Gado, magatakarda na ƙungiyar masu harkokin transit. Barka Habibu. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. Sannan kuma a kusa da shi akwai Malam Kimba Abdurrahman, shi kuma shine magatakarda na direbobin manyan motocin dakon kaya na waton SCRN ta ƙasa kenan. Barka Malam Kimba. Mun gode kuma da kasance da mu a cikin wannan zauren. A haguna a dama kuma masu kallon akwatunan talabijin, a kusa da ni akwai Alhaji Sani Shekarau Garo, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shiga da kuma fitar da kayayyaki a Nijar. Barka Alhaji. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zauren. A kusa da shi kuma akwai Malam Adamu Sunna, shine ke wakiltar ƙungiyar waton masu manyan motocin na dakon kaya. Barka Alhaji. Mun gode da kasance da mu a cikin wannan zaune. A shine ma shugaba. Ok, to ya yi kyau president. Bari fara da kai president. A matsayin ku da ku 'yan kasuwa, tun da aka shiga cikin wannan turka-turkar da ke ganin akwai tawaga ma da ta je a can Cotonou din don kai ziyara ganin halin da 'yan kasuwa suke kuma da kayayyakinsu da ke can jibge, kwantinoni ne da wato suka kai ɗaruruwa kuma ce dubbanni da ke can jibge. Ana cikin wannan turka-turkar sai aka ji watan tashar ruwan ta Cotonou sun hito da wata takarda na cewa daga yanzu 'yan kasuwa za su ci gaba da fitar da kayayyakinsu ta wannan hanyar. Masanya kuka ji da wannan kiran da suka yi ba?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai, wannan gidan tele mai albarka da radio, ina yi ma gidan gaba ɗaya fatan alheri. Na biyu, shugabanninmu na Nijar masu adalci, ina jinjina musu. Na uku, 'yan Nijar gaba ɗaya, ina muku fatan alheri, da jami'an tsaro na Nijar gaba ɗaya, da mu muna gida muna barci, suna daji suna kula da rayuwarmu. Allah Ubangiji mu, Allah sarkin sarauta, Allah ba su sa'a. Mali, Burkina, Nijar, sojansu, Allah ba su sa'a dare da rana. To Malam Zakari, abin da zan ke son faɗa maka, ni dai na tashi da tawaga ce na tafi, saboda bai kamata mu mu zamana ba mu ce mu shugabannin 'yan kasuwa ne, kuma kayan 'yan kasuwa na can suna cikin matsala, Mu zamna gida, zama gida bai same mu ba, sai in mun ga abin da ciren buzu rawani. Muka tashi da nan muka fara da Gaya. Allah da iko ne, Gaya ni ishe wani irin mamaki. Ni ishe Gaya, 'yan kasuwa sun hidda shinkafa da masara da dawa da hatsi. Gashi nan sai ka ce wani port ne an ka buɗa mana nan Nijar. Allah da iko ne. Abun ya min daɗi. Aka ɗoka, bayan mun ɗoka har mun je Malanville kuma ni mai da yara. Ce ku je ku ɗauko. Tunda wanga alheri ne da Allah kawo mana cikin Duk tana rufe, ruwa ake shigowa da kaya a kawo su nan waje.
ƙasa. Duk da hanya tana rufe. Ta kwale-kwale.
Ta kwale-kwale, insha Allah. Ka san na Nijar ƙoƙari gare shi bisa ga wannan abu. Bare shugaba ya kira sun ce ai ƙoƙari a shigo da kaya, kai wata shigo Nijar. Kuma 'yan kasuwa sun ɗauki alƙawarin insha Allah. Sai dai ka ce tsada ta hana ka sayi yalla, amma dai ba a ce babu abinci, sam bai yiwa. To, da mun ka wuce, muka ɗauki hanya nan ta Cotonou, duk abin da mun ka san ana yi bisa hanya yanzu babu shi. Kamar garin rogon da aka saida ko wani masara bisa hanya kana gani, ko kuma wani ko dundu, babu komai bisa hanya.
Komai ya tsaya.
Bisa hanyar motar can ha ganin guda guda ƙanana suna tafiya. Wallahi tallahi. In ka je gari sai ka ce ma walla gobara ce an kai ko wani yaƙi ne an kai. Saboda ka san talakawa su sun yi noman su, ba su samu wani noman ba, ina zama gare su. Yannan mun ka wuce mun ka je Cotonou. Da mun ka je tun da safe sai muka kirai abokan aiki. Abokan aiki shine représentant ɗinmu da a can, da mutanen CNUT, représentant na CNUT da na Chambre de Commerce. Muka ce to yanzu mun zo na don mu zo mu ga yadda al'amarin yake. Na farko sai mun ka je mu kaɗai. Sai mun ka tambayi mutanen port suka ba mu hanya mun ka shigo. Mun ka ce mu to mun zo ne zancen kayan mu, muna son ku ba mu lokaci da mu zo tare da abokan tahowa ne.
Bayan su hiddo da wannan takardar ta sanarwa ta su.
Eh, bayan sun hito da ita. Ta da bayan ga?
Eh, ta bayan ga.
A'a, ta bayan mun dawo ne. Ka ji ko? Suka ce mana mu je gobe mu zo da safe. Mun ka zo kuma a nasara na DG. Nasara na DG nasu wancan da mun ka sani ma shi ma bature ne, shi ya da mai suna ya tafi shi.
Yanzu Alhaji, abin da ke so biyo bayan wannan takardar ta port ɗin.
Eh, za ni kai can.
Shi nake son mu ji ina aka kwana. Shin kun fara ba da kai akan kiran da suka yi ko kuma a'a? Kuna nan akan matsayin?
To, yanzu tunda za mu koma baya haka nan, za ni magana kan shi.
Na'am.
Lalle mun ga sun hidda takarda, sun ka ce yanzu kamar sun buɗe tashar ruwan a zo da kaya. Mu kuma muna da kwantina 13,000.
Da ke can Tashar ruwa.
caccacap. Eh, duk hilin abin da ya ka ɗauka 14,000. 13,000 ɗin duka kayan Nijar ne. Kuma sun amshi kuɗi ga mutanenmu da an kai ta ba da kuɗi bisa kayayyakin suka ɗauka na gardaji ɗin. Suka gaya mana kamar ya kai su mutanen suka ce sai kai kamar 15 miliyar.
Da aka amsa ga 'yan
Da aka amsa ga 'yan Nijar. To zan tambayar ka, a tun lokacin iya musu Diori Hamani sun ka shirya an kai wannan port ɗin, ai ana ce mishi port ɗin na Nijar ne ko? To kuma ai gwada ta gwadi, tunda duka 14,000 yake doka, an sami 13 duka kayan Nijar.
Na Nijar.
Kenan namu ne. To mu abin da muka gani, ba ka riƙe mutum kayan shi kuma ka amshi kuɗin shi, ba mu ne mun kai, mun ka sai dai sun kai ma aiki. Kuma a takardun da aka gare mu tsakanin mutum na ubanninmu da suka yi, ba a ce musu ba, ba takarda ba ta ce ba in irin haka ya samu an kai juyin mulki su riƙe mana kaya. Riƙe kaya, kaya daban suke, juyin mulki daban. CEDEAO ta ce musu to su riƙe kaya, an rufe hanya. Kenan mu abin da muka gani da kuɗin mu sun karɓa da kwantenonin mu 13,000, sai su maido mana abin mu wanda lalace kuma su sake biya. Tunda ba wata doka da ta ce ka riƙe mutum kaya sai ka tara mishi kuɗi da kuma ya biya ka. In akwai doka sai su da zama gari, babu doka. Kenan abin da muka jira yanzu, na je tafiya ta farko na dawo, ina ga ƙoƙarin kuma insha Allah, in Allah da ina da rayuwa zan tafi. Yannan mu tantance da komi, yannan mu zo mu haɗa ma hukumomi namu da masu kama mana abokan harka, 'yan syndicat, société civile, kowa ya sani kayan nan ba na 'yan kasuwa na Nijar ba ne, kaya na na Nijar gaba ɗaya. Saboda a san 'yan kasuwar sun yi ƙoƙari iri yadda ya kamata. Ka diba, kowa bai tsammanin ba lokacin da aka yi wannan abin, ko mu muna samun ma abin da aka ci. Amma cikin muna da matsala yau, sai Allah da iko ne, mun diba bisa da ƙasa babu inda kasa shigowa.
To gonan da ba mu so sai ta tara mana hannu, ta buɗe mana ƙofa, ta ce mu shigo da kayan mu biyo Burkina. To, wanda kana cikin wahala ya kama maka, da wanda ya tura maka wahala har ma yana son tura su buge ka, wane ne an naka?
Wanda ya baka hannu.
Yanzu mu ba wani abu muke so gare su ba, su maida ma 'yan kasuwa kuɗin su, rayuwarsu ta komo gare su. Wallahi na ga wanda yana ce mini mai duk wanda adda kuɗi kamar 300 millions, bai yau zéro yake, bai da ko dala.
Muna sake dawowa bisa kan sauran batutuwan. Bari in shiga Alhaji Sunna. Sunna, ku ne a wato ke da manyan motocin na da ke zuwa da ruwa da iska da komi su bi hanyoyi don ɗauko waɗannan kayayyakin tsakanin Cotonou da wato Niger a da kenan kafin wannan matsalar ta zo. Kwatsam kuma bayan kusan wata 5 da ake cikin wannan yanayin, sai aka ji wato ita port ɗin ta Cotonou ta ce yanzu ta buɗe wa Niger ɗin hanya ta iya hito da kayayyakin ta. Alhali a can baya ta hitar da irin wannan takarda ta ce wato ta hana shigo da kaya daga wannan tashar ruwan zuwa Niger. Shin ya kuka ji da wannan sanarwa da kuma su yi bayanin da shi shugaban na ƙasar ta Benin ya yi a kwanakin baya a zauren majalisar dokoki? Ga alamu dai yana son dai a ce an kawo ƙarshen wannan takun saƙa da ke tsakanin Niger da kuma ECOWAS da kuma ƙasarsa ta Benin.
Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mun gode ma Allah, mun gode ma Télé Canal 3 da ya haɗa mu yau, mu zo mu sasanta, kuma mu ba 'yan uwanmu labarai wanda muke riƙe da su. Batun port dai na Benin dai, tun da fari dai akwai tarihi. Ka san mu Niger, Nigérian gaba ɗaya, mu amince da Allah, ba mu da wani sarki in ba Allah ba. Tun lokacin da akwai OCBN, da OCBN ta haɗa mu da Niger da Benin, babu cutan da Benin bai gwada mu ba.
Tun tashin farko.
Tun tashin farko. Da lokacin da ake Organisation Commune Niger Bénin, OCBN kenan. Ko da sun sani da mu muke da kaya, mu muke kawo da kaya. Benin ai ba kaya gare ta. Benin bai da importateur. Kuma duk kayan da ake sai da cikin Benin, mu importateur na Niger su suke aje saura can suna jigilansu. Wannan kowa ya san da shi.
Wato ta hanyar 'yan kasuwa ne suke samu 'yan
Suke samu. Yanzu alhamdulillah, Allah ya gwada ma da zai iya kama ma bayinsu. To, ka san ba a hana mutum dai zuciyanka ka yarda da shi, ka yi amai kuma ka lasa abunka. Wannan shi ya shafa. Amma sanarwa da Chambre de Commerce ta hudo da shi, wallahi muna musu godiya kwarai kwarai. Haka ake so ma ɗan ƙasa. Wanda yake son ka, ka son shi, wanda bai son ka, ka yi nisa da shi. Kun san mafarin ma Benin ta raina mu, abun da ya kawo ta da duk yawanci kayan Lomé suke zuwa. Sai dai kwanakin baya, watakila shekara 10 wani abu da baya, su ne sun shiga, sun samu shiga. Lalle ko ba a iya a zambace ka in ba a samu dan gida. Dole ne sai an yi haka. Amma mu ga rayuwarmu, wallahi Benin dai ta yi mun abun da ba mu ji daɗi ba. Mu ko ba mu da niyya mu ce za mu aiki da su. Tun da kan san da farko, me yasa mu motoci, masu motoci, mu huta ɓangaren Togo, mu koma Ghana ko Lomé ko Abuja haka? Parce que abu ne ya kamata kowa ya san da shi yau. 'Yan uwanmu suka kai, suka samu garin wannan. Har su ma suka samu dama 'yan Benin su yi mun wannan abun nan.
Wato magana ne da ake cewa ɗan gari akan ci gari.
Haka aka yi. Wato, ka san tun fiya zulmata dan mine, yanzu président ya ce ba son port kin Lomé, amma yanzu dole sun koma da shi. To, Lomé dai a fiya zulmata tun lokacin Eyadéma, dan uwan Niger ne, abokan Niger ne tun fiya zulmata. Parce que mu muna yara muna tunani Kountché yake zai kai ambassadeur can Lomé. Eyadéma ya ce mai a'a, ni ne wakilinka, ni ne ambassadeur. Me ya ka ambassadeur tsakanin mu? Kaga wannan ma alheri ne.
Amma Benin babu wata sahiya, ka san da dukiyanmu ko? Wallahi in za ka shiga port ka tai wajen dukiyanka, in dan banga bai buge ka ba, wani ɗan tsaro zai buge ka da kai da kuɗinka da kayanka ciki. Wannan ko babu wanda bai sani ta ba.
Duk da amfanin da take ci daga Nijar.
Duk da amfanin da take. Parce que shi ɗan Benin bai ɗauki mu komai ba, da a gaya muku gaskiya. Ba yau ne abun nan ta fara tun fi azulmata. Amma abun da ya ba mu takaici, shi kin shugabansu, shi Talon. Ka san lokacin da aka ba shi dama ya rena mu, shine lokacin da aka ce za a kai pipeline nan Cotonou. Mu inda an tambaye mu, mu 'yan kasa, wallahi mun so a kai Lomé. Wannan mun sha wadi ko cikin wannan. To Allah ko ya nuna ga maganar mu yanzu. Shi Talon cin yanzu yana nan ga regret da yawa. Parce que shi ya yi aron kuɗi da yawa ga waje.
Wato ya ciyo bashi.
Ya sha bashi dan ya sa kwangila, ya shiga cikin kwangilan pipeline nan. Kuma shi da kanshi ya ce a doko sojoji ko nasaru su zo su buge mu. To ya mance da bashi da cin nan, shi ma wannan yana taɓa shi mana. Yanzu daga baya ne ya lura da wannan ai yayi wawanci. Wa zai biya mai albashi? Wa zai biya mai wannan? Kenan dole sai da ya yi amai kuma yanzu ya lashe. Lokacin nan mu mun yi nisa. Fi sabilillahi. Parce que yanzu kar mu mancewa cikin zancen kasa muke. Ba mu da wata kasa da ya kai Nijar. Abun da Benin ta yi munu, wallahi kai wanda suka darme musu gindi ma, wallahi sai dai mu ce dai Allah ya isa.
Na gode Alhaji, muna sake dawo. Bari in dawo gare ka Kimba. Kimba, ku ne direbobin da ke jan waɗannan motocin da ke ɗauko kaya akan waɗannan hanyoyin ko ɓangaren Lomé, Côte d'Ivoire da ita Cotonou ne da sauransu, kuma kuka bin hanyoyin nan, sai gashi kwatsam wannan al'amarin na kudeta ya sa kuna yin dogon zango. Maimakon ku biyo wagga hanya da kuke kallon ta tamkar gajera ce, sai kun yi zagaye an hito ta Burkina kafin a shigo da kayayyaki a nan Nijar. Sai gashi kuma kwatsam kun samu labarin cewa Cotonou ta ce yanzu ana iya dawo a ci gaba da aiki, ko kuma ce tashar ruwan ta ce za a dawo a ci gaba da aiki, da kuma Chambre de Commerce kuma ta hito da nata takardar inda ta ce a'a, a ci gaba dai da aiki da wancan hanyar da ake aiki da ita yau wata 5. Shin a matsayin ku na direbobi, ya kuka karɓi waɗannan saƙonnin guda biyu?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna godiya da yadda mutane duka suka yi godiya. Lalle mu direbobi, takardar da Chambre de Commerce ya yi da mu ya fi gyara mu sosai.
Kun yi son tashar.
Mun yi so a ta yi inda suka ce a ta yi. Tunda mu ana aike mu, inda aka ce mu ta wurin nan ne za mu ta yi. Amma mu duka mun san da Lomé ya yi muna Benin. Akwai matsaloli da yawa tun da wanga sanction bai zo ba.
Dalilin menene ku matsalolin da kuke fuskanta?
Matsalolin da muke da fuskanta Benin, da Benin tun Malanville akwai damuwa da yawa bisa kan traversée na boda.
Na tsallakawa.
Na tsallakawa. Bayan wannan shigan port akwai matsala kafin a shiga port. Donc muna nan sai Talon ya zo ya gyara wannan abu duka. Lalle ko da wanga abu ya zo tsakanin mu da su, ya kai lokaci da ya gyara port.
Abun ya yi dama.
Shigan port bai da wani damuwa. Bisa kan police da akwai duka babu su. Amma muna da matsalan shigan port bisa kan ga yaran mu, apprenti. Babban mota ce bai shiga da apprenti cikin port. Akan apprenti shi kuma shine mataimaki wanda zai Kama ma direba su yi aiki.
kama ma direba.
Donc ya kai wani lokaci da sai an yi musu barji, shi kuma barjin da sai ya ta yi ya ɗauko foto a yi mishi. Daga baya ba haka nan ba ne. Sai an ce permis. Kuma yaro da ke nan ga koyo bai da carte, balle permis, sai a ce ka bar shi waje ko ka bar shi parc, ka tai ka yi lodi ka dawo. Donc bisa kan wannan direbobi suna nan ga samun matsaloli da yawa. Kana yi kana nan ga lodi, hankalinka na wurin lodi, waɗansu suna nan ga sata ka. Akwai irin waɗannan matsaloli. Matsaloli na biyu kuma bisa kan hanyar pont bascule. Benin, pont bascule, dama ka san nauyin tonnage ɗinka da ya kamata ka doka. Bayan wannan ka doke shi, sai ka zo, ka san pont ka ne haka nan ne. Sai ka zo wani lokaci ana iya samun kuskure. Daga gare su ne ko a daga gare mu ne, ba mu sani ba. Parce que sako bai wa kowane lokaci ya yi daidai. Ana iya zuwa kama mu ton 1 ko ton 2. Sai su ce babu wani arrangement, sai a bar ka wurin nan. Ka kira mai mota ko mai kaya, su ce zai tura ma kuɗi. Kana ka yi sati wurin nan kana nan ga jira. Mu kuma cikin tayyan lissafi ake muna. Duk inda bai kamata mu yi kwana 2, katari ya zo muka yi kwana 2.
Duka mu wurin mu damuwa ne. Kai da an yi lissafi an baka kuɗin hanya, ka zo ka yi, kana lissafi kai wata 3 kai inda zaka, ka zo wani abu da baka sa cikin tahiyanka ya zo ya saida ka bisa kan zancen kuɗi ne, sai ya bata maka tahiya. Donc muna da matsala wurin nan. Sannan na matsala na biyu, Buzukali cikin parc. Ga mu nan mun riga mun zo Niamey, mun yi tahiyan duka mun zo. Sai a sa mu cikin wani parc, parkin nan mun san da ana nan ga biya kuɗi. Mais mu ga ɓangaren lissahin mu, kuɗin da mu direbobi muna biya bai da yawa. Parce que da yawanci akwai wani lissafi da ake yi, masu motoci nasu na ciki, masu kaya nasu na ciki. Kaman sako ne da za a ba mu mu ba da. To wuraren nan in suna kashe jika, mu muna yi mu kashe, in suna kashe jika 10, mu muna yi mu kashe jika 2. To akwai wani parc ne da parkin ba zancen shekara 10 ba ne. Parc yana dai haka nan, ana biya mai kuɗi, babu wuta, babu, bai da kyau, kura ne. Kuma zaman da za mu shiga wurin nan ba wani zama ba ne na wani aiki. Dan dai su cuce mu ne su amshi kuɗi.
Dan dai amshi kuɗi.
Donc parkin Buzukali nan kuma muna mu yi sati wurin nan ko kwana 2 kan banza banza. Kuma an ce mu tashi mu hita. Gaba ɗaya motocin, direbobi za su tada motocin. Akwai wani cikin garin da kanshi. Kullum sai an samu banna, ana ta buga direbobi, ana ce su ne suna nan ga gudu. Akan ko in ba yi parkin nan ba, aka cale mu da zuwan mu. Akwai UEMOA, parc na UEMOA juxtaposé. Muna mu tai mu yi garer wurin nan guda guda. Bai ma kai mu duka mu zo mu taro cikin parc. Sai mu yi traverser mu shiga Gaya cikin parc na Alomaro. To parkin nan yana cikin damuwar mu. Parkin nan abu ne da mu ba mu nan ganin amfanin shi. Ba direban da zai shiga cikin parkin nan ya san sabin da yake sa yana nan ga shiga wurin. Damuwa ne. Muna da kuma bisa kan juxtaposé na cikin UEMOA da kanshi. UEMOA aka ce na mu duka ne, mu da su duka. Amma wurin nan Allah ya sa katari ya zo, kai direba ka tai ka yi wani banna, kamar ka buga wani panneau ko wani bordure. Parce que ana aiki tare, dole waɗansu abubuwa Kana baya baya da mota ko a'a, wani abu na iya zo.
sai an samu 'yan kuskure.
To wurin nan zancen assurance babu shi. Ana iya a kama mota wurin nan, kuma shari'an ba a yi shi wurin nan. Kuma ba zancen assurance ba ne. Donc muna samun irin matsaloli wurin nan, sai ka gani da wasu wasa kai ana iya kama motan wurin nan wata guda.
Duka cikin Kwatano ne waɗanga matsaloli
suke? Duka cikin Benin. A kama motanka. Donc mun sa motoci da suka shiga da volume, suka samu wani matsala kadan, da wasu wasa wata guda, wata 2. Suka ce a'a, su kuɗin shi nan sai dai a kawo shi a biya shi daban, ba zancen assurance ba ne, ba yi constat. Da yawanci. Donc mu dama mu Benin, mu direbobi fi sabilillahi, ba yau ba ne Benin yana nan gajiyar da mu.
Kenan abun ya ishe ku ko da abun gaji?
Benin ya ishe mu, fi sabilillahi.
Na gode, na gode Malam Kimba. Bari in dawo gare ka Habibu. A matsayin ku na waton ɓangaren transitaire wanda kuma kuna aiki kafaɗa da kafaɗa da 'yan kasuwa da su wanda duk da ke da ruwa da tsaki akan abin da shafi harkar sufuri. Ya kuka ji da wannan matakin na yin amai da lashewa kamar yadda Alhaji Isunna ya ce da hukumomin Benin suka yi na matakin da suka ɗauka a farko wata 4 baya kuma suka dawo bisa kan matakin da suka ɗauka na cewa yanzu sun yarda a dawo a ci gaba da aiki duk da cewa takunkuman da ECOWAS da UEMOA suka sa ma Nijar ɗin ba a ɗage su ba?
A'uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Donc, Zakari, kamin fara da ina gaida mutane masu sauraron da masu kallon Canal 3 Niger duka. Da ma'aikatan Canal 3 da lokaci zuwa lokaci kuna gayyatar mu zo mu yi magana bisa abin da suka wakana. Kuma na biyu, ina roƙo Allah mai kowa mai komi, sojawan mu suna filin daga. Allah ba su sa'a. Amin. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya sa kwanciya futawa gare su. Amin. Kuma Allah ya kare ba iyalinsu hankuri. Ka tambayo lalle wani abubuwa da ya kamata mu yi magana bisan shi. Lalle lokacin ya zama daidai. Saboda mi, kwanakin baya, kamin mu fara ma kowa, ka san mun taɓa yi plateau nan ga bisa harkokin da Benin da saura suka yi a dokar na Benin. Ka san shugaba in ya yi magana, zai boye ne ya ba port kin ya yi magana. Shi bai hito prix parler ya yi magana. Muna zamne cikin dokoki duka na Organisation Mondiale de Commerce. Babu wuri guda da an rubuta aka ce ma pays sans littoral, kaman kasan da bai da teku. Babu ko wurin da aka sa izini, aka ba wani izini ka like mishi hanya. Tekun ba na Benin ba ne. Na kowanne wani so amfani da shi, nashi ne. A tai a dibi dokoki, haka aka ce. Kenan Benin su Sun bi, ba zancen CEDEAO ba ne. Mun san cikin abubuwan na CEDEAO, dokokin CEDEAO, ba wurin da aka ce a liƙe boda tsakanin ƙasashe biyu. Duk abun da muka samu tsakanin mu ne, na kasan mu ne, mu ne ya da sha. Ana kwana ta sai suka ce a saboda CEDEAO ya yi abun nan, shi Talon da ya yi magana, ban san Talon ne ko Tapette ne, ni ban sani ba. Da ya yi magana yake wai mu Niger a liƙe mun boda. Ba shi ya yi magana ba. Nasaru suka ce in ya yi haka, mu za mu gurfana gaban shi mu ce ya mini gafara. Sai shi bai diba ba, yake abu a liƙe, ba shi ba ne da farko, ba ma shi ba ya liƙe.
Wato umarni ne aka ba
shi. Wurin umarni aka ba shi, kuma ban da shi. Ka san pont juxtaposé ka dai wanda ya faɗi. Pont juxtaposé kin yana Malanville. Pont ne da aka yi, sai UEMOA ita ne ta yi étude kin. Union Européenne ita ne ta yi financé kinta. Motoci kwanakin da aka yi embargo kin, motoci ana bar su yi ta minuit zuwa 1 heure, 2 heures du matin. Sai Union Européenne ya kira, yake nashi ne, shine ya gina, a liƙe shi. Kai ma Talon ya magana. Ga wurin da magana ya fito. Kai ma Talon ya magana, Union Européenne yake boda abun nan pont juxtaposé nashi ne. Shine ya yi finance, a liƙe ta.
Kan motocin Nijar.
Lokaci ka a gane da nasaru suka ce, sai Talon ya hito ya yi magana, ya ba directeur na Port de Cotonou ya yi magana. Kwanakin baya mun yi wata 5, ba ma kayan 'yan Nijar ba kadai, akwai kaya na 'yan Nijeriya da suna wuce daga Nijar su kai Nijeriya. Akwai kaya na 'yan Mali da suna wuce daga Nijar su tai Mali. Duk wannan da aka liƙe boda hanyar nan, sai aka ce wannan kayan ba su wuce. Ka gane? Yanzu da ya san wanda yana baka, da kai da ana baka, wa yake da karhi? Mu ne muna ba Benin abinki, ba Benin yake ba mu ba. Ka diba ko harkar albasa, ko harkar na tonka danye, ko harkar na gaz, mu muke ba Benin. Gaz yanzu jika 12 ya koma can birnin Benin. Mu muke ba su, ba su ke ba mu ba. Aka yi musu magana sai yake to ya a liƙe. Aka liƙe, Allah ya kawo saukin shi. Ba zancen Benin, Lomé ya ba mu hanya ba. A'a, Lomé ya yi appliquer ne abun da dokoki suka ce. Kenan Lomé bai da laifi. An ce kasan da bai da teku, ba ku da izini ku liƙe mishi boda, hanya ko teku. Benin ya yi ta. Talon ya gani port sec wannan wurin da kana gane da Benin, ko Lomé ya yi ma Benin sauki. In ka kawo motanka, conteneur kinka port, da karhi da yaji, yana da motocin shi na kanshi da ya saye dubunnai na Talon da ya saye. Port sec wannan na Allada nashi ne da kanshi. In ka zo sai a doke maka kaya daga wurin Port Mouillé wannan, sai a kare wurin port sec. Sai ka biya jika 200 da wani abu. Wanda bai biya, sama da haka za ka biya. In ka biya sai a doka maka kayanka da karhi da yaji a kai shi wurin port sec. Kenan wannan kuɗin da yana amfani da shi. Duk da haka yana yi wannan, Nigériens ba su ke komi ba. Da abun da muka diba mu tsakaninmu da Benin, ko yanzu tsakanin 'yan ƙasar Nijar da 'yan ƙasar Benin babu laifi. Sai mu gani mun zama dan uwa guda. A wurinmu ba zai wa Benin ya mun wani. Amma da mun gani yanzu kwanakin da ya hito, ba zancen ya ji abun nan ba ne, yana jira CEDEAO ba. A'a, nasaru ne suka kawo can wajen Malanville. Sojin nasaru na France su ne suka kawo can wajen Malanville bisa hanyar zuwan Niger. Kenan in an buɗe hanya, suna ganin ta wace hanya ne, ko suna zama transporteur, ko suna zama chauffeur, su shigo ta Niger. Da mun gane musu, sai yana kawo zancen yayi zancen na indépendance ki su shekaran jiya. Yana kawo zancen akwai lokacin da ana buɗe hanya, akwai mu abun da muka ce tun da fari, ba zancen 'yan kasuwa, ba zancen transporteur, ba zancen transfert, zancen 'yan Niger ne muka yi magana. Wanda ya so mu cikin lokacin da muna bukatan mutane, shi za mu so. Wanda ya gwada mun kiyayya cikin lokacin da muna bukatan so, ba mu yi son shi, kuma ba mu yarda da shi. Saboda nasarun da suna kusan shi, da ya kawo cikin kasan nan nasu, da ba su saba ba, su ba mu yarda da su. Kenan in mun ce ba mu yarda da nasaru, bai wa a buɗe hanya ta can ta kawo muna. Duk da ya aza ko in ya yi shi kwana 2, kwana 3, saboda umarnin nasaru ne. An ce mishi in ya yi haka, za mu samu matsala. Ya mance da lokacin ma da muna da port kin Benin da Lomé suna aiki. Mu muna nan mun san menene ana kawo. Can Niamey route, aéroport, ta ina ne kayan Benin suna hito? Ta aéroport ko? Aéroport ba ta yi kuɗi da na bayan ruwa ba, in ba lokacin da aka kawo zancen tashin hankalin nan ba. In ka doka wurin masu dokan kaya, su Alhaji sun sani. Akwai motoci na Lomé, akwai motoci na Ghana, banda na su Alhaji ma, masu doka conteneur biyu Tare, ko bisa hanya, ko bisa chargement, ko bisa transport ma, yana da arha kayan na Lomé. Lomé in ka ɗauka conteneur guda da rabi, in ka zo pont bascule Cotonou, in ka ɗauka pont bascule, kana da matsala.
Na gode.
Can kana yi ka ɗauka conteneur biyu ka zo. Kenan in an diba ko dama wajen Lomé muna da sauki zuwa Cotonou, in ba da an kawo nasara sun kawo munafunci.
Duk da ana ganin akwai kusa, akwai.
Ba zancen kusa ba ne, bisa abun da ka san wurin da kana wadata, ka ji daɗi, ka yi murna. Yayi wurin da ko yana kusan ka, in ba ka ji daɗi, ina ruwanka da shi?
Na gode, na gode, Habibu. Président, bisa kan yau wata 5 kenan da ake amfani da gaɓar ruwa ta Lomé a biyo ta Burkina Faso har zuwa nan Niger. Ya za a kwatanta matsalolin wannan ɓangaren da kuma na Cotonou, yaya abun yake? Shin wannan ɓangaren ya yi sauƙi na yin amfani da gaɓar ruwa ta Lomé ko kuma yaya?
To, an tsokaci kan shi. Kamar yadda aka faɗi yanzu, aka ce Talon ga yadda yake, Talon da bai da motoci. A jirgin ƙasa ma ake ɗauka ana kai wuri da aka ce ma Allada. 45 kilomètres. Yanzu ya sai motoci tun da ga arha, 'yan Niger, shi aza musu kuɗi. In an ka ce, in an ka baka kwantenar ka, an ka ce a kai ta Allada, ko uku na ko huɗu ne, sai a ɗauki guda ko biyu a kai, ka kama jira. Can waɗancan, da nan ba yau wace rana ce?
Yau kamar Talata kenan.
Talata ce ko? To, tun da yau, bakin yau da an ka ce an ɗauke nan, kai ka ba da kuɗi ko? To, in ka je can kana bin wasu duk kuɗin da kwanakin da yi. Kuma wanga da an na ji su ma na ta ƙara musu kuɗi. Wannan magana babu ta. Sai a ce wannan Takardar ta ƙare kuma sabuwa za a yi.
biya biyu biyu kenan.
Kuma sai ka biya dole.
Ko duk cikin ƙasa guda kuma abun gwamnati abun.
Yannan, ita wadda aka ce ma 40 pieds, babbar conteneur kenan. Ita jaka 200 ake badawa. Ƙaramar mai 20 pieds ita jaka 140 ake badawa. Kuma duk cikin da Mali da Burkina, Niger kawai an kai ma haka. Wannan kamfani na Talon kenan. Akwai waɗansu da yayi nan cikin port ɗin nashi na kanshi yake amsa kuɗi ga 'yan Niger. To, yanzu matsala ta zo irin haka. Mu yanzu ga dukiyar Niger, yanzu fa magana Niger ce, magana ƙasa ce ake. Wannan arzikin na 'yan kasuwan nan ba nasu ba ne, na ƙasa ne. Kuɗin ƙasa ne, kowa ya jaye ƙaho wandon shi, duk abin da za a yi a nemo haƙƙinsu. Saboda yanzu da an kai wannan juyin mulki da aka rufe mana hanyoyi, in babu kuɗin sayan kaya, ana kawo kaya, muna samun matsala ko? To kaga Allah da iko ne, yau mun hi sauran ƙasashe, mun hi ƙasashe da yawa abinci. Ƙasar tamu lahiya lau muke. To shi na abin da ke fata, shekaran jiya na yi wata da ba na ce, shugabannin mu sojoji sun sa kwantina guda sun rufe, su ƙara biyu sai uku. Wannan hanya a barta.
Ta Cotonou.
Ta Cotonou a barta. In muna son mu sami lahiya, mu bar ma ɗiyan mu gadon arziki, to ya sai an bar hanyar nan. Su maida muna kayan mu, yana a san me za a yi. Kaga da Lomé shekaran jiya da muka tafi, shigan mu kenan garin Lomé, ban san da an kai ba, ko représentant su na ko mene ne, sai ga sun ishe ni otal. Muka ce maza mu tashi mu tafi. Mun ka tafi, muka zamna tare da directrice ɗinsu. Yannan ta faɗa mu DG mun zo, muka je muka zamna. Abun arziki, magana mai kyau, suka ce wannan ƙasa tamu ce, ba ta wani ba ce. Kuma kan a yi wannan kamar shekara 9 sun ka wuce ko 8, akwai inda mun ka sa ma takarda, ni na sa ma takarda hannu, su mutum takwas suka yi, ni ana tara muka sa hannu. Suka ce duk abin da samu motocin mu ba, akwai lamba da kamata a ba mu cikin ƙasar Togo. In haka abin da ba mu jin daɗi, akwai lamba mu kira dan a gwada mana ƙasa tamu ce. Kenan sun gwada mana soyayya, mu ɗaya ne a lokacin nan, tunda akwai ɗan différence ɗin wajen abin, wajen transport. In kamar Benin ana ɗauka 35 000, can ana iya cewa 40 ko 45. To ai Hausa suka ce hanya lahiya ba ta da nisa. Ka tai wurin mai son ka, in ka diba ka bar kayan nan, kullum sahiya ƙara ma kuɗi akai. Yanzu mu sun ce mana mu yi ƙoƙari mu samo yaya aka hidda kaya na Cotonou, mu kawo musu don su yi ma Nijar ragowa don a zamana lahiya.
Ku biyo ta Lomé da
su. Mu biyo, ai, a'a. Yanzu kamar a yanzu a oda yanzu, in dai mutum ba 'yan lahiya yake, ai bai barin kayan su tai Cotonou yanzu ko, tunda ana cikin matsala. Kana ji an ce akwai 13 000 conteneurs, ka je ka sa naka nan wurin nan ka samu matsala. Ai ko wurin ajiye babu. Kenan ni ce yanzu wanda ya kamata mu mutanen mu kowa yanzu zai commande kenan, zai zuwa ya kai shi Togo. In ya kai su can Togo, a lokacin nan ne abin da ake hidda mana kwantina nan, mu sai mu rubuta mu kai musu don samu su mana ahuwa da 'yan Nijar su sami dama.
Sauƙi.
Kuma za su gaya motocin su, sai mu yi magana da masu motocin su duka namu, wanda za su iya rage mana wani ɗan abu kaɗan ne wanda aka samu abin ya ko bai zan daidai bai zan daidai na Cotonou. Kuma ko da ƙari an kai inda aka son ka, ya inda ba a son ka. To saboda shi ne Muke fatar mutanenmu wannan karon kowa ya sa hankalin shi ga Lomé, in dai ba ƙwace na muke son a yi muna ba. Da akwai niyya ga waɗannan mutane, tunda ba ka riƙe kayan mutum ka ce sai ba kuɗi dole dole. Ka san ko ba za mu yadda ba, ba mu sa idanu. Tunda dai kayan nan na ce maka ba na 'yan kasuwa ba ne. Yanzu wani banki ne da fournisseur ɗin sun dame shi damuwa. Wani ya bar aiki kenan, kenan zai shiga hauka. In ba mun kama ba, Allah ya taimake mu, an samu waɗannan kaya, to akwai matsala ga 'yan kasuwa, akwai matsala ga direbobi. Ka dibi yadda an ka fara kan juyin mulki. Waɗanda bayan Allah da mai kaya da mai mota, sai ga wani banza da ya zo ƙone kaya, ƙone mota. An yi hasara. Mai kaya hasara, mai mota ya hasara, shi direba ma ya hasara ran shi. Dan direban shi na ma hi kowa ƙoƙari in ka diba cikin harkar nan. Tunda shi ne an ka ba amanar mota, amanar kaya. Bai da komai ciki ba Allah. Sai a zo a same shi a kashe shi. Kuma suna nan suna yi, ɗan Nijar bai ja da baya ba. Ni 'yan Nijar sun bani mamaki. Dan wallahi abin da ga ana yi Mali bara ɗayan can, sai na ce mu Nijar ba mu iya, ashe muna iya. Gashi ka ga yaran ga suka taho. Wata 5 suna bakin escadrille, nan suke, ina suke kwana. 'Yan Nijar, maza da mata, Allah shi musu albarka.
Na gode, Alhaji. Alhaji Sunna, bisa kan matsalolin da su direbobin shi kin bayyana suke fuskanta a Cotonou a da kafin wannan matsalar ta zo, kai tsaye ku a matsayinku na ku masu motocin, waɗanne matakai ne kuke ɗauka na ganin cewa ire-iren waɗannan matsalolin an ciwo kansu a can baya kuma abin ya ci tura har aka kawo wannan lokacin da ake ciki? Shin ba ku taɓa yin wani yunƙuri na ganin cewa na ganin hukumomi sun shiga cikin zancen an magance waɗannan matsalolin, duk da cewa ku kuna da manyan motoci da ke zuwa da sunan Nijar kuma su ɗauko kayan Nijar, amma kuma a can Benin, Cotonou ɗin, ko kuma ce Benin ɗin, akwai motoci kuma da aka sa waɗanda su ne ke yin aikin da motocin ku ya kamata a ce sun yi, ba ku ɗauki mataki ba?
Madalla. Allah ya sa maka albarka. Yanzu dai mu hara da zancen Togo. A fiya zulmata na gaya ma. Ka san in sécurité na kaya ne, ga masu kayan nan, babu kaman Togo.
A tsare maka kayanka.
A tsara maka kayanka wallahi. Kana tai ko ina ka zo. Kuma ba, to, 'yan Togo ba cuce. Ka san menene bambancin Togo da Benin? Wallahi, 'yan Togo, na ce akwai alkawali tsakanin mu tun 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 fiya zulmata. Wallahi, in an gan mugun kaya da Niger zai to, wallahi ba su yarda ba.
Ba su da kai
Ga Alhaji nan, da ni da shi mun tai Lomé. Wani ɗan kasuwa ya yi kuka, akwai kayan shi da aka riƙe. Da ni da Alhaji muka tai fa.
Ma shiga da ci.
Muka yi tai muka shiga ko ina aka ce mun kai, 'yan uwanmu. Parce que don 'yan Togo, 'yan uwanmu ce kira mu. Mu ba mu so laifin da zai kai garin Niger. Niger namu ne. Uwa guda, uwa guda muke. Yace wannan kwantina da kuka zo kuka neman nan.
Da muka riƙe.
Da muka riƙe nan. Mun san dalili lokacin nan da aka buɗe aka ba mu échantillon. Gashi na yana.
Haka, haka.
Yanzu mu zo dawo bisa kan A'a, shi ne.
Taba ce dan ka ce ƙwace, taba ce.
A'a, dama duk mugun abu.
Da an ce abin da bai da kyau da an san.
Kaji, ina zuwa, duk mugun abu da yake cikin Niger, wallahi ba ɓangaren Togo ba ne ba. Bangaren Benin ne. Shi ma zan baka bayani. Allah ji kan Tanja. Bai taba yarda da irin wannan ba. Lokacin Tanja ba kuna da labari sai da Kérékou ya yi kwana nawa nan, zuwan shi nawa nan Niger, da a gurfa a roke mu. Haka ake so shugaba. Talakan naka, naka ne. Allah yake ma jika bisa kan shari'a ka kula da talakanka. 'Yan Benin menene mafarin da suka sa wani bi kwanakin bayan nan sun aza ko Niger wata département ne na Benin. Sai abun da suka dama. Puisque 'yan Niger sun ba su dama su yi abun da suka yi. Wallahi tallahi summa tallahi, en 2016 muka yi wata taro da ministère du transport, da CNUT, da ANAT, abun nan, Conseil de chargeurs na Benin, da duk kaman kasa biyu suka taru, 'yan kasuwa, transporteur, direbobi, da ministère. Duka mun gamu, muka yi mémorandum yarjejeniya, muka sa aka yi. Kaya in ta zo sai an daidaita a ga a bincike, sa'annan masu kayan Niger da na Benin, direbobin Niger da na Benin, masu motoci da komi da komi, sai an bincika, an zana, an yi signé. Lokacin nan a kai ma mai gidan CNUT, shi ma ya yi signé, ya sa a yi partage kin. Suna da kashi biyu, mu muna da kashi biyu, su suna da kashi guda. Abun da ba mu taɓa gama dama. Muna nan washe gari, Tunda dole in an yi mugun sarki, dole fadancen nan ma su ma mugaye za su zama. Wallahi an tashi an tayi an sa kadana an kulle wannan biron. Domin mi? Aka yi baci guda bisa kanmu. Suna aza ko bisa kanmu suka yi, a'a, bisa kan Niger aka yi baci guda. Da wasu 'yan Niger tare da 'yan Benin. Ba ma 'yan Benin, 'yan Benin mi gare suke? Suna da kaya ko suna da mi?
Ba su da komi.
Da aka dike wannan aka ce to dole sai takardan kayan nan sai an kai ma CNUT. CNUT ko kun san wanda an suka kai, ba ma CNUT ya kai mutanen nan fa. Su daga président, daga mataimakan shi suka kai représentant. Ba ministre ka yi kaɗan, ka yi musu magana, sai abun da suka dama can Cotonou. Kun gane abun da nake nufi? Kenan ana iya a sa kaman mugun kaya, kwayoyi ko makami a sa, wallahi babu wanda zai mana, babu wanda zai contrôle. Mu 'yan Niger da an yi banza da mu. Mu mun rantse da Allah ne ba za mu ɗauka abun da zai cuta Niger. Me aka yi? Sai aka yi, aka ce to, ku in kuna contrôler 'yan Benin ai ba su yi ba. Sai aka ɗauki, in ka duba cikin douane ko cikin gari, sai ga motan Benin guda 100 kan ka samu motan Niger guda ko biyu. Daga can ne abun ya fara fa. Daga can ne abun ya fara. Kenan Allah kaɗai ya san menene suka sa cikin kasanmu. Wata rana na taɓa tambaye wani direba da muka hana mai ya tai Soraz. Na ce, kai fi sabilillah bari tambaye ka, yanzu kai in an na baka miliyan 5 baka sa bombe ta Soraz? Ya ce ƙwarai kwa, ina ruwan shi.
Ya faɗi haka ne, ya
amsa da ya ba da. Wa billahi haka ya faɗi. To kun gani, dole sai dai ɗan kasa. Dole sai a nemo wanda suke kishin kasa. Kuma wallahi duk lokacin da ake yi ana zirga-zirga cikin port kin Cotonou, Niger bai yi amfani komi ba. Sauran zan aje nan, in kana so ka kira ni daban, za ni baka bayani dalla-dalla. Ina amfani muka samu gobe? Babu amfani da muka samu.
Duk shekarun ga da aka yi, Wahala ne.
duk shekarun nan. Kuma bari in gaya ma abun ceta daga gare 'yan Benin. A 1984 muka tai Parakou, lokacin nan akwai OCBN. OCBN dama na gaya ma tsakanin Niger da Benin nasu ne. Famfon ruwa, ka san famfon ruwa? Wallahi ana mesurer ne, 20 litres ake ba kowane mota. Mota talan guda 20 litres ake ba shi, da shi kake wanka, da shi kake sha duk wannan rana. Mun ya kare, baka da komi sha sai
gobe kuma.
Amma su 'yan Benin sun zo nan, wallahi tambayi transitaire. Duk kayan da kamar uwayensu da komi da komi sun cika douane, su wanke, su wanke, su wanke. Mu 20 litres ake ba mu. Saboda shi nace 'yan Benin nan ba yanzu aka fara mana wannan fa. Amma in mu muna gaya mutane ba za su yarda ba. Kuma yanzu ka gan da aka rihe iyaka, Benin shi ya rihewa. Dokan da shi yake saidawa yake tarihe. Hallo CEDEAO shi cin da kanshi, shi ya hana 'yan Benin su zo su yi jigila cikin kasanmu. Yanzu ana nan ana yi. Amma abun da ya ba mu takaici, ka san soji dama harkan transport ko commerce ba nashi ba ne ba, bai san komi. Akwai wasu abubuwa, akwai azzalumai da munafikai kaman 'yan kamisho. Su sun yi so su yi aiki da 'yan Benin, da mu 'yan kasa da muke biya patente, muna biya komi da komi. Su babu abun da za su biya.
Can an yi samun lashe-lashe bisa kan.
Ba zancen lashe, zancen ba a son kasa dai ne.
Ko rashin kishin kasa dai ne.
Zancen ɗan uba ce kya. Ba son kasa kuma 'yan uba ne. Ka gane? Sai a taya ce ma hukuma, a ka gan masu motoci ba su son Niger, suna son yunwa ya kashe 'yan Niger, saboda shi ne ba su bar motocin Benin. Allah na tuba, motocin nawa gare mu cikin Niger? Ku hana mu Benin aiki, kuma Niger ku zo ku hana mu aiki.
Gaskiya akwai matsala.
Ka Allah sa ma sojawa albarka, Allah sa su gane.
Waɗanda Akimba, bisa kan waɗannan matsaloli, waɗansu matsaloli da ka zano a can gaba, lokacin waɗanda kuke fuskanta a Benin, yanzu da kuke bin wannan hanyar ta Lomé, Burkina zuwa Niger, ya za ku kwatanta matsalolin na Benin da kuma wannan hanyar da kuke bi yanzu?
Kun ga hanya da muke nan ga bi, yanzu hanya biyu muke nan ga bi.
Na'am.
Har yanzu motocin suna nan ga hita cikin Benin kadan kadan, suna nan ga bi hanyar Kitawo. Benin, Togo, suna nan ga bi wurin. To har yanzu akwai matsala da yawa wurin.
Tsakanin Benin da Da Togo.
Benin da Togo. Frontière da ke wurin nan. Wurin nan yanzu moto tun da Malanville na rufe. Ana nan ga bi wurin nan. Yanzu wurin nan, matsalan da akwai wurin nan, dama frontière ne da transit bai wuce wurin nan kamar Malanville. Donc motocin duka da ke nan zuwa Niger kuma wurin suke nan ga bi.
To ana iske layi sosai, kamar blocage. Donc motocin suna layi wurin nan, sai gani mota yi rana guda bai yi ko 1 kilomètre ba. Motoci suna nan ga layi. Sannan su shiga cikin Benin, ya binga
Togo.
To wurin wannan ma matsala ne, parce que mota na nan ga tsaye wuri guda, rana guda bai yi 1 kilomètre ba. Sai gani mota nan garé sati guda bai yi avancer ba. To matsalan wurin nan kuma ba nan ga aiki yanda ya kamata, kuma babu parc côté Togo. Parcin da akwai tun ka shiga ana bar ka tayi, yana nan kawo blocage. Donc bayan wannan kuma waɗanda suke nan ga hito daga Togo, waɗanda su yi lodi Lomé, suna zuwa su hadu daga Cinkassé, frontière na Togo da Da Burkina.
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 Suna zuwa su hadu wurin nan. To wurin nan kuma akwai poste juxtaposé na UEMOA. To wurin nan kuma akwai blocage. Parce que mu ɓangaren blocage dai ne, mun zo mun ga blocage ba mu jin daɗi, yana bata mu.
Shine duk matsalar ku, shine.
Matsalar mu. To bayan wurin nan, yanzu matsalan da akwai shine Burkina Kaya da waɗansu takardu da Burkina ya kuma kara bisa kan hanya. Akwai shi cikin laissez-passer, akwai péage da matsalan na Kaya. Kaya yau ma, yau ma. Convoi bai ma zo ba. Matsalan yanzu yanzu ga dai.
Yanzu zancen ga da muke
yi. Zancen da muke nan. Kaya. Kullum ana da matsala wurin nan bisa kan convoi. Sojoji lalle an yi ƙoƙari suna ta su ga yanda za su yi kawo motocin Niger. Amma kullum kafi sojojin su tashi su tayi, ana zuwa iske abubuwa da yawa da bai da kyau. Akwai zancen fada, akwai zancen bugu, akwai zancen bata kayan mutane, maganganu dai da yawa. Akwai ordre d'arrivée mai ba aiki da shi. Kuma parc suna nan ga cika, ana nan garé cikin gari. Yanzu an ma hana plus de 30 kilomètres, tun Kaya ma motocin ba su shiga yanzu. Tun ba zo Kaya ma yanzu, actuellement motocin ba su shiga. An ce sai na Kaya duka sun kare. Na Kaya kuma ba mu nan ga alama da zai kare, tunda inda suke nan ga garé, akwai wani fili gaba da ba a son motoci su yi garé. To ana nan sai tsakanin masu motoci da direbobi da masu kaya, sai kowa ga yanda zai yi, ya yidda motocin shi cikin motocin jama'a da akwai. Ana ta kamar harkan ci hanci. To in an yidda motoci kamar 100 ko 40, inda ba a so a yi garé, sai a tai da su wurin a tai a yi garé. Shine in convoi ya zo, su ne za su fara Shiga.
shiga.
Waɗanda su jima wurin nan, sai convoi ya tai bar su, a ce ba su samu wuri ba. Convoi ya tai bar su. Yana nan kawo matsaloli yawa, sai gani mai kaya ya ce, "A, kai kana wurin nan wata guda, wani ya zo shekaran jiya ya ce mini yana Kaya, kuma shi ya samu convoi, kai ba ka samu convoi ba. Ya kai haka nan?" To wannan sai ya kawo fada tsakanin masu kaya da mai mota, yana nan ganin kamar da ganganci ne direban ya yi. Ashe direban kuma da ya zo, inda ya ce ya yi garé sai ya yi garé. An ce ordre d'arrivée, ya tai ya amso ticket. Yanzu yana nan ga jira, mai bin bayan shi ya zo ya amso. Mu zaman da suke nan ga wurin suna nan ga in convoi ya zo sai a bi ordre d'arrivée. Kai ne premier wuce, deuxième, ainsi de suite. To ba a yi haka nan. Ana nan sai a gani wani mota 40 ko 100 suka zo, suka tai suka
sun shiga, sun shiga.
To shine direbobin yanzu da suka gane wannan. Duk an ga waɗansu sun fara démarrer sai a ce, "Ina ne za ku? Ba inda za ku tai. Mun san da harka kuka yi, ba mu yarda." Yanzu wanda ke nan ga yi harkan kuma gashi an kama shi, an san shi ne harkan iko, soja ne da ke wurin nan. Shi ne yana nan ga yi wannan, an ɗauke shi foto, an yi video, an ta zanga-zanga, ba inda ba a cira ba.
Sojan Burkina.
Sojan Burkina. Mutanen syndicat sun yi intervenir kwana biyu zuwa kwana biyu. Masu patronat, masu motoci mu da yawancin duka suna ga video bisa réseaux sociaux. Ba inda ba a kai karan, amma kowane convoi kafin ya tashi sai an samu irin saɓani, jayayya wurin nan. Alors que mu harkan muna nan gani abu ne da ya kamata a ce ya gyara. Me yasa? Shekaran jiya muna nan aka yi kawo zancen direba na Burkina, shine ya yi vocal fa. Vocal da ya yi, ya ce mutanen Niger suna nan ga amso musu ticket 130, jika 50, kaza kaza. Vocal kawai ya yi aka saki. Nan da nan Niger ya ɗauko mataki. Ya ce aka hana wannan. Har wa yau ba wanda ke nan.
Ba a sake yin shi ba.
Amma mu namu ga zancen bugu, a fashe tayoyinmu. Ba abin da ba nan ga yi muna, amma mun kai kuka, mun kai preuve, amma har yanzu Har wa yau matsalar nan yana nan.
ba a ɗauki mataki. Nake ganin shugabanni suna kallon mu yanzu haka kuma sun ji wannan saƙon naku, za a ɗauki mataki a kai.
Kuma bisa kan ga laissez-passer.
Na'am.
Da Burkina laissez-passer jika 2 muke ɗauko shi. Yanzu suka kai shi 30 000. Kuma daga jika 2, daga jika 30.
daga jika 2 har
Kuma mamacin da akwai, dan gari ban yanka laissez-passer shi cikin kasan shi. Tanka mu da ke nan ga wuce, mu kadai ce nan ga yanka shi. Inda a péage ne, wannan kowa na doko péage. Amma Niger ya ce tunda mutane na nan ga wuce nan ga, sai Niger ya ce laissez-passer shi ya kai shi dari kaza. Akan ko mutanen su ba su doko shi. Mu muna gani wannan ba su yi adalci ba.
Bai dace, gaskiya akwai matsala.
Su yi ga yanda za su yi su daidaita. In bisa kan péage ne mu duka mu yanka.
Na gode, na gode, na gode.
Parce que mu mun ce mu sa laissez-passer kamar irin da su bai.
Habibu, bisa kan wannan matsalolin duk da aka zano, duk da yake sauƙi ne duka ake nema, kuma su kansu shugabannin suna neman a samu sauƙi akan wannan sabon tsarin da suka fito suka bullo da shi na shigo da kaya ta ɓangaren Lomé, Burkina har zuwa Niger. Kamar yadda ka ji yanzu Kimba ya yi bayani irin matsaloli da kuma ƙalubalen da suke cin karo da shi a can cikin ƙasar ta Burkina. Alhali kuma waɗannan shugabannin ƙasashen guda uku sun haɗa kansu ne don su kawo sauƙi tsakanin su waɗannan ƙasashen akan abin da shafi ɓangaren sifiri da kuma zirga-zirga. Sai ga shi waɗannan 'yan matsalolin suna tasowa.
Ka san, kowane matsala na dai ɓangaren Burkina ne, a diba shi ta hanya na gaskiya. Wannan da suka faɗi, lalle an faɗi, an gaya réseaux sociaux, an yi haka. Amma mu abun da muna roko, kowa ya yi hankuri. Duk abun da an kawo akwai maganin shi gaba. Ba mu da izini, sai ka ji, ba mu da izini mu Niger mu ce Burkina ga abun da za mu yi, za ku yi cikin kasanku. Amma muna da izini magabatan su gaya musu ga abun da ya kamata ku yi, saboda mu ma mu samu sauƙi, saboda ba mu nan ga yi shi nan ga Burkina. In mutanen mu a wurin mu, dan Burkina, dan Mali, dan Togo, kowane iri ne ya zo Niger, ya sani gidan shi ne. Ko commissariat kun tai, in baka da gaskiya, za a ke baka da gaskiya. Kenan wannan ne muna so ya zo wurin Burkina su ma su diba wannan abu. Wannan zancen da inda wani mutum ko ina ba a rasa irin mutanen nan da suna rage ake wannan, a yi hankuri. Na biyu, in ka diba kaman ɓangaren namu yadda muka yi maganan nan bisa kan kayo da suna suke nan. Burkina kowane lokaci akwai wani abubuwa da wani suna yi shi kamar yadda nan ga ana diba, can ba a diba shi. Kenan wannan zancen wani yana yi harkan fraud, harkan mine cin hanci wannan. Mu abun da za mu ce magabata su sa sojawan da suka tai su diba da kyau abun da ake yanka bisa hanya, su sa ido, su diba abun da ake ma abun nan. Ba abun nan ya kai mu fada da su ba, a'a. Cikin sulhu ana samun solution, ko ba haka ba? In ka diba Zakari, wannan ba mu da matsala da zuwa can zuwa nan. Da ka san matsalolin ma da a gare mu shine matsalan tsaro. Allah ya sa sojawan da aka kai sun wuce 3000 na Niger da suna kawo mun kaya. Zancen da ya faɗi, tun da ya faɗi, mun gaya ma chambre de commerce sun doki matakai. An rubuta ma ministre, ya rubuta ma ministre na Burkina, kamar sojin da yana fashe tayan nan na citerne. Shi me yake ce? Citerne kin nan, kamar yadda ya faɗi, wanda suka ba da kuɗi ne. An ce kar ku yi garé wuri kaza. Sai suka ce turo suka tai su yi garé, suna jira convoi ya zo su shiga. Sai wannan yake musu, a'a, ku tai wurin mutanen da suna cikin convoi, suna can wacan. In ba haka nan ba, an ce to, dan me ya hidda abun ga? Yake saboda citerne kin, yake in ba hidda iskan nan, terroriste suna yi doka citerne, su yi amfani da shi. Mais in yan doka, yan hidda abun ga, iskan nan, bai yiwa su yi aiki, su yi amfani da shi. In lokaci ya zo da kuna shiga convoi, za a maida muku iska, ku ta cikin layin ku shiga. Biyayin abun da muka ji kenan, da muka ji abun ga bisa réseaux sociaux muka yi tambaya. Kenan wannan mutum abun da ya faɗi shine kuma sai na ji assermenté. Soji ne, ya yi rankewa da Allah. Kenan mu za mu bar magana da ya faɗi haka nan ne, ko ba haka ba? Amma bai hana wannan su yi bincike, abun da suka samu sai su gaya mun kuma mu mutum faɗi, ko ba haka ba? Wannan matsaloli dole ne za mu samu bisa hanya. Kamar zuwa Kaya, zuwa kaza. Duk wannan da harkar na go-slow da ya faɗi wajen Cotonou. Ka san abun ne ba a tama muna biyo ta wancan, ba mu taɓa mafarki muna biyo ta wancan hanya. Kenan lokacin da ya zo, yanzu ma akwai kwanakin da sun kai ma kilomètre 15 motocin suna aligné. Kuma can ba pont bascule. Kuma hanyar bai da kyau, bai da girma, bai da faɗi. Duk da wannan bai hana, da amfani da ƙoƙarin 'yan Niger da 'yan direbobi da masu kawo kaya, suna a ƙoƙari a hidda kaya lokacin. Ka san lokacin nan babu zancen mu saya mu diba hanyar da yana da kyau. Mu muna so ne mu bar kasansu. Kenan kowane hanya za mu bi mu bar kasansu, muna bar su. Wannan zance a bar shi. Kuma in zo maka kana kawo mu zo wurin abun ga wanda mutane ba su gane ba, harkan Cotonou. Ka san nasaru da suka sa Talon yayi, su suke da wani takarda. Suka ce mishi premier trimestre na wannan shekara na 2024, Talon bai iya biya ma'aikatan Lomé, Cotonou, Bénin. Kenan sai ya saba, sai ya zamna da mu, mu yayi magana. Mu muna da wannan misali. Kenan ba amfanin mu ne yana so, saboda nan zuwa kadan shi ma yana shiga hanyar Bazoum. Ya san da shi. Kuma yanzu in ka diba shekaran jiya na kira abun ga na représentant na abun ga transitaire na Cotonou. Yake mun salaire ma da aka yi shekaran jiya, rabi aka biya, rabi ba a ba da ba. Kenan su mu ne muna cikin embargo, su ne suke wahala. Kenan ba dan Talon yana so ya gaya mun da soyayya ba ne, a'a. Ya san abun da yana hanyar da ya doka, dole zai kai wurin shi, wurin da hanyar dan uwan shi na Bazoum. Dole zai ta kyan. Shi ba zancen rikon iske iko ba ne. A'a, shi ma 'yan kasa ma za su tashi su ke da karhi da yaji ya sabka. To, tsoron shi suke Ka gane, tsoron shi yake idan shi yake ya buɗe mun boda.
yi. Matsalolin da suka tunkaro shi.
Mu muna da hankali. Shi bai yana yi wa bai lissahi, nasaru ne yana lissahi a wurin shi. Mu muna da hankali, muna lissahi. Kuma abun da muke so ku gane, Benin ba mu amfani da shi ko ina, kamar yadda grand frère ya faɗi. Ba mu amfani da Benin ko kaɗan. Amma amfanin Benin, ka diba port kinsu. Budget kin Benin, kaman kashi 60 bisa 100 bisa port yake. Budget kinsu national. Kuma harkokin port, kaman kashi 80 bisa 100 duk 'yan Niger ne suke yin shi. Kenan, wa yake amfani da wani? Su ke amfani da mu. Kuma ka diba gaz da suna amfani da shi, ta Niger suke fitowa. Yanzu babu gas cikin wurin su. Kenan wannan duka ne in sun shiga juna zai kawo musu cikas, matsala. Don matsalan ke yake gudu, ya gaya mu nasaru yake kun ce kun yi kaza, na yi kaza, ba bisa dokoki ba. Kun ce mu yi kaza, na yi kaza, amma ga matsalan da yana zuwa gare ni. Nasaru sun ke muna baka wata 3. An ba shi wata 3 na yayi albashi. Na wata, yanzu muna cikin wata 5. Nasaru ka san in bai samu amfani wurinka, bai ba kuɗi. Sai suka ce mishi, a, ya ta ya shirya da Niger, mutane su koma ya samu kuɗin shi. Kenan mu mun gane mishi. Duk abun da yayi, duk abun da yayi, ko ya zo nan ya gurfa yake mun mu yi gafara. Akwai wasu abubuwa biyu. Mu ba mu da matsala da 'yan Benin. Mutanen Benin ba mu da matsala da su. Mutanen Togo ba mu samu matsala da su ba. Ba mu taɓa samun matsala da su. Mutanen Burkina da Mali duka haka nan ne. Tun dama ka san kana ganin dai bakin magana mu muna fari ko mu zama uwa dai uba dai. Amma shi wannan Tapette ko mene sunan shi, Talon. Shi wannan abun da aka sa yayi, yayi shi. Ya gani abun da yana wakana baya. Saboda duk wanda suka sama Niger wannan takunkumi ba bisa kan ka'ida ba. Na farko kenan. Na biyu, ya diba can Nigeria. Shi Talon bai ma diba assemblée ba, bai ma consulter assemblée ba. Yake a liƙe. Shi a wurin shi in ya liƙe abinci ma za mu mutu. Saboda wasu 'yan Niger da suka hito cikin Niger, sun ba san karhin 'yan Niger ba, ba su san hankurin 'yan Niger ba, sun aza ko nan zuwa kwana 2. Ka san su wannan suka yi gudu. Wannan da ba 'yan Niger ba ne, 'yan tabusin nan da suka yi gudu, suka ce nan zuwa wata 2 ko wata guda za mu zo mu gurfa ma Benin, mu ce kai mun gafara, za mu ce na nasaru ku zamna. To yanzu muna cikin wata 6 za mu shiga. Ka gani? Kenan mu 'yan Niger a hannun Allah muka kama. Duk wanda ya kama hannun Allah, Allah yana tare da shi.
Na gode.
Kenan ba zai yiwuwa mu koma baya. Kuma ko magabatan mu ne sun zo wurin su, mu tabbata da in Talon ya zo Niger, bai shiga, bai tai wurin Tiani. Muna iske can aéroport. Tiani ma bai gane shi.
Na gode, na gode, Habibullahi. Président, yanzu kamar a shawarce, waɗanne shawarwari ne kuke ganin ya kamata a ce za ku ba su waɗannan hukumomin da ke mulki a yanzu, ɗauko tun daga shi shugaban ƙasa Tiani har zuwa muƙarrabansa da kuma mambobi na gwamnati, akan waɗannan sabbin dubarun da suka ɓullo, ku kuma 'yan kasuwa kuka dafa na ganin cewa ƙasar nan bata shiga cikin halin da waɗansu suka so su ganta a ciki ba a baya? An yi nasara don duka abubuwa su wadata a wannan ƙasar ta Nijar, duk da yake cewa yana shigowa dai jehi-jehi, sai dai tsadar.
To, na farko dai ina ba shi wannan masu motoci magana, ina magana kansu.
Na'am.
Saboda wata shekara an yi lodin motoci 124.
224.
Ɗari, Ɗari ne, 124 ne.
224.
124.
Da huɗu.
Aka kawo su nan Gaya. Kuma duka shinkafa da suka ɗauko. Aka kire ni, na ɗauki mota na tai can, kwana otal, da safe mun ka tai cikin parc ɗin. Abinda mun haƙe da mota 120 duka na Benin na, huɗu ɗaya na Nijar.
Motocin da aka yi lodo, aka lodo wa kaya.
Motocin Benin aka lodo ma kaya.
Kuma za su kawo kayan Nijar.
To, tun da shi wanga ya fara magana, kuma mun samu manya-manya masu ganewa abin da aka yi can, sai mu faɗa musu don a daina yanzu.
Dan duk wanda ka yi, in ba ka kama naka ba, za ka kama banza. Masu motoci sun sha wahala, dan kana ishe ɗan Nijar akwai inda yake zuwa wata 2 yana jiran kaya. In an ka raba 'yan car deux tiers ɗin nan, sai ka ishe tunda inda suke zama nan CNUT yanzu an ɗaga su, an samu su 'yan Nijar da suka sa aka ɗagar da su, kenan ba san ma abin da ke ba. To muna son ikon yanzu ya sani, a kai représentant na direbobi, a kai représentant na masu motoci da na masu kaya. Wannan shine za a sa wa ido. Deux tiers ɗin nan a bar ma Nijar kayanta. Kowane port na ma mun ka tafi, 'yan car a bar ma 'yan ƙasa. Amma su masu motoci suna ji, in ba motoci muna iya ɗaukar motocin baƙi mu kawo. Amma akwai motocin Nijar, bai kamata ba mu ce ba mu ɗaukar motocin Nijar mu ɗauki mota, don motocin namu ne. Bai kamata mu ce ba mu sa musu kaya ba, sai mu samu wani. Dan da shi ne 'yan Benin suka hi mu. Da kowa san Nijar ta hi Benin mota da arziki. Amma da aka shiga yin haka nan, 'yan Benin kamar sun hi motoci ma. Ko ba haka ba? Kuma su motoci suna da motoci matuƙa. Wannan shi ne kamata mu tare da su mu zamna mu gaya manyanmu wannan abin, insha Allah ana samun maganin shi. To, shi kamar maganar shi shugaban ƙasa na Benin, wannan yanzu 'yan ƙasa sun tada mishi hankali, bai san cikin abin da kyau. Saboda shi ne ma shi da kanshi da Allah shi ya kama mutum. Ya yi ma kanshi ɓanna, kuma abin ba zai ƙare shi lahiya ba, saboda in ya ƙare shi lahiya to bai iya bin mutane. Dan zan shiga ba ka iya bin 'yan ƙasa an wuta mutu, to ka samu matsala. Amma mu nan Nijar, insha Allah, kowane wata muna biya, in Allah da ana biya, dan abin na Allah ne ba na wani ba ne. Kowa bai tsammani haka na zuwa ga Nijar ba, sai muka samu duk inda ƙasar musulunci na duniya, babu dare babu rana ana ta roƙon Allah, Allah ya kawo Nijar kwanciyar hankali, Allah ya kawo Nijar kwanciyar hankali. Mazaje sun so abu ga Nijar bai yiwuwa, Allah ba shi yadda. Waɗannan mazajen da Allah ba su riƙon Nijar yanzu, ka diba tun da aka yi Nijar, ni duk kuditan da aka yi na ƙasar ga, ina cikin garin Yamai aka yi shi. Ban taɓa ganin abin da ya almashi irin wanga ba, har da yaro mai shekara 3 buga yake ce Tchiani, Tchiani. Saboda kan a kanan kowa matsu. To lahiya ta same mu na yanzu, ya kamata mu tsaya mu gani tun da an yi aikin hauka, dan uwanka na da mota, baka ɗauka mota, sai ɗauka wata mota, to ƙasar ta mun ka maida baya. Da 'yan ƙasar mu, mun kai aiki da 'yan ƙasar mu, kuɗi suka shigo mana, mai mota ya samu, mai kaya ya samu. To tana yiwuwa kai journaliste, yalla ɗanka yana iko Nijar gobe, baka sani ba, ko ka sani? To in ya ishe ta an gyara, ai an gama lahiya kenan ko. To in ya ishe ta ya mace fa, ko ya ɗauka bai jin daɗi. To saboda shine yau zuwa wannan sojojin ya samu zan uwa ɗai, uba ɗai. Abin da kamata mu yi, mu yi fatar a zamna lahiya, kowa kuma shi ba kowa haƙƙin shi. Shi ne gani ya hi muna alheri. Ita Togo akwai wani ɗan laihi, akwai wannan kuma mun haɗa musu tun zuwan mu. Tunda akwai wani wuri da in an ka ce za a ɗaukar kaya sai ka ba da wani kusan yannan ka ɗauki kayan. To mun haɗa musu nan sun ce insha Allah wannan za a hidda shi. Dan bai yiwa muna wuce da kayan mu a ce sai mun ba da wani ajiyar wani kuɗi, dan kaga ba daidai ba ne. Yau mutane sun sha wahala. Wani ma in ya ɗauki kwantena na tashi zai tiya ko wani kaya, da kyan ma na yake samu abin sai ba direban shi. To kuma ku direbobi da kai nake direba, ku yi hankali cikin tahiyan nan. In ana daɗewa wuri guda, yan kamar daɗewan da ake Kaya, in direba ya wasa ana sace mishi gazuwal. In ka sace mishi gazuwal, shi bai sani yana ga man shi na kawo shi Nijar. Wannan panne ɗin da ake, est-ce que ba ku bincika ku gani, direba na cikin tahiya ce mota tsaya bisa, est-ce ba gazuwal ba ne? Sai kun sa mutane an yi contrôle. An yi contrôle in mota za ta su a sa akwai gazuwal. Dan wani an kai mishi plein ɗin shi an ka ce sai Yamai, sai Yamai, babu ruwan shi da duba. To sai ya kamata a kula. Dan kaga duk motar ta tsaya fa ba a ishe ta lahiya ba. Kwamba zai ta yi bar shi, a zo a ƙona kaya, a ƙona mota.
Gaskiya.
Kaga mun yi hasara kenan.
Gaskiya.
Wannan sai kun sa idanu, irin fa za ku sa duk mota sawa.
Kafin a taso a bincika.
Kuma ku faɗa ma iko daga nan, iko ya kama muku irin yadda za a wannan contrôle.
Na gode. Na gode. Alhaji Sunna, bisa kan zancen motoci, kamar yadda Alhaji ya taɓo yanzu, na akwai lokacin da cikin mota 100 da wani abu, 124, ku kaɗai ke da mota 24, duka 100 na Benin.
Huɗu na Benin, na Nijar.
To, huɗu, 120 ma duka, 20 ne kawai duka na Benin ne. Anya kuma kila babu kasawa wajen samar da motoci masu inganci wajen ɗauko kayan
nan? Ka san tun da fari.
Na'am.
Na ce cikin tafiya.
Na'am.
In akwai makiyan kasa ko Makiyan kasa.
makiyan kasa. Maki, maki.
Makiyan kasa.
Wanda ba su son kasa.
Madalla.
Dole za a samu wannan. Kaka za ku yi nufi a ce mota 20, mota 124.
Da 24.
120 na 'yan Benin ne. Niger guda hudu kan. Wurin da kuma akwai matsaloli, Niger ba a taɓa ce Niger bai da mota ba. Menene matsala? Har yanzu ma akwai 'yan uba da su ba su sa Niger ta samu albarka. Dan Niger cikakkewa sai ka gan ya sayi mota yadda ya auna da lamban Benin. Kuna gane? 'Yan Benin, Benin ma bai kai mu ma, balantana mu a ce motocin Benin sun yi mu. Haba, in ba da, me ake suna, in ba da complicité da 'yan gida, haɗa kai da 'yan gida. Shine, in kun lura, a cikin motocin Benin akwai kaman bisa kan kashi 100, duk 50 na 'yan Niger ne da ba su so Niger ya karu. Sun tai sun biya.
Su sai motocin kuma su kai a auna
su auna. Tun da can akwai wata handama da ake yi, in baka da motan Benin ba ka shiga cikin handama. Shi ne matsala ma. Babu wata matsala da ke gare mu in ba handaman nan da mu 'yan Niger muka ce ba za mu yarda ba. 'Yan Benin shi ina ruwan shi, ya doko ya kawo. Kuma ku san da ga importateur nan, a fara samu sakon shinkawa 50 kilo su suke saye. A dora ma motan Benin in ya zo, mu 'yan kasa, in ka sayi sako kar ka aza ko ka sayi 50 kilo ha. A'a. Sai su su hudda kamar 5 ko 7 kilo. Ya sa da kai da matan ku yi fada. Shinkafa da na sayi shekaran jiya ya kare. Ashe ba 50 kilo aka saida ma. Sun san da wannan 'yan Benin. Kamar 'yan bariya ne wa. Duk cikin abun da ka sa su dole sai sun ci. Haka nan ne matsala. Ba zancen sun yi mu mota ba ne ba, a'a. A Niger, alhamdulillah, ko importateur motoci da suka sayi, ai duk sous-région babu ita, babu ita mana. Amma su sun sa lambar Niger, miliyon nawa ko exonération suka samu, ai wannan dai ana ce Niger. Amma ba za mu gane a ce kai ɗan kasa ka sa lamban Benin, kuma a ce kai kana kishin kasa. A'a. Wannan zancen kasa ko labusani da aka sa, ba cikin maholki na ha, cikin babban lissafi aka yi wannan. Kuma duk wanda bai son kasa, wallahi baya zai tafi. Wannan gaskiya ne za a gaya mu. Kuma bangaren Togo, Alhaji ya gaya. Su ka san Togo duk abun da in sun yi wani dan kuskure, in masu kaya sun ga musu, nan da nan suka ce, "A mun gyara."
A gyara.
Shi ko taurin kai, taurin kunne da 'yan Benin babu kamar irin shi.
Ko san yadda ba su yi.
Ka duba wannan abun da Talon ya yi da gangan ne. Ai lokacin da aka ce corona ya zo, babu wurin da ba a rihe iyaka banda Benin. Kun san da wannan ko? Dan yana neman amfanin shi. Wa billahi lazi ran da aka ce pipeline nan za a sa ta tai Benin, wallahi mu kuka ma muka yi. Fuska mun gani dukiyar mu za a yi asara. Ko wannan ma sai sun yi sata ciki. Kuma abun in ya riga ya tai can, ba za mu yi control. Wannan an yi kuskure babba. Saboda shi mu muna ce kullum inda da hali, inda da hali, wallahi wannan a juya ta. Shi da ya tai ya doki bashin shi, ya yi da ma zai biya bashin shi. Pipeline ya tai Benin, wallahi ba mu, Niger bai da amfani komi ciki. Bai da amfani komi. Kaman a tura karanzi ya tai can cikin abun nan. Ina muka amfani? Wanda kayan mu ma danyen ma ana nan ana kwace muna. Gashi nan, akwai wani lokaci da suka tilasta ma 'yan Niger kayan da suke kawo Niger sai sun yi awon shi. An yi ta ko. Har yanzu kudan nan ba su biya ba. Kai dai misali dai, Benin ba mu da bukatan Benin sam. Ba mu ga abun da za mu yi da Benin. Togo shine gida. Mu yi da wanda yake son mu. Kawai ni abun da na gani kenan.
To, bari malamai za mu je zagaye na ƙarshe. Yanzu Kimba, akan dukkan waɗannan batutuwan da muka tattauna tsawon awa 1 da rabi ko kusan rabi. A naku ɓangaren ku direbobi da kake shugabancin ƙungiya ta direbobin da ke tuka manyan motocin na dakon kaya, wani fata da kuma shawarwari ne za ku badawa akan wannan sabon tsarin da aka bullo da shi Na wato biyo da na motocin da kuke jayowa su biyo ta Burkina zuwa Nijar daga Lomé?
To, mu tsarin muke so a yi mana dai, a yi ƙoƙari kamar yadda su Alhaji da Babu suka faɗi. Fret ne ya yi aiki. Kamar bureau de fret ne ya yi aiki. Mu direbobi mun shiga kowane lokaci sai mu ɗauko carnet mu, mu tai mu rubuta layi. Mu san da muna nan ga jira kayan da zai zo. Mun san da mun zo ɗauko kayan da za mu kawo Nijar a garin mu. In dai fret na nan ga aiki, ba mu da wani matsala. Da zuwanka kowane lokaci nan gari ya waye sai ka ɗauki carnet ka tai ka rubuta. Wanda ya zo tare da kai shi kuma rubuta. In kayan ya fito a sani. Kai ne yana yi maka sai ku yi magana ka ɗauko. Amma ka ga Benin har yanzu ya jima fret bai taɓa yi aiki wurin nan, saboda ba su son mu, ba su son mu kawo. Duk yanda aka yi tsarin fret sai a bata shi. Mu kuma direbobi fret shine kwanta hankalinmu. Shine yana bari hankalinmu ya kwanta. Ka zo nemo kaya, in fret na nan, kana labarin akwai kaya, kana labarin babu kaya. Da safe sai ka tai ka duba, in layi ya kai gare ka, ka sani, wani irin kaya ne ka sani. Amma ba fret, sai kana nan zamne.
Cikin duhu.
Cikin duhu. Wani ya zo ya ce ma akwai kaza, ka ce to, za ka tai ka ɗauko. Ashe shi ma ba ma nashi ba ne kaya. Daga baya kayan ya bace, ko shi ya bace da kudinka, ko ka zo ka sauke nan gaba ka samu kudinka. Bisa kan haka nan matsaloli, akwai mutanenmu da yawa da su ne suka shiga gaba aka yi lodi, suka dawo gida ba su samu reliquat su, kudinsu da yawanci ya bace. Masu motocin suka yadda su aiki. Tunda masu motocin su ne suka sani. Don kuma muna nan ga roko da wanga tsari da aka doka, a sa a yi fret yadda ya kamata. Masu kaya, masu motoci da direbobi, duk wanda an wakilin da ke Niger da bisa kan harkan mota ne yake ko harkan lodi yake, a ga juna a zamna a yi fret yadda ya kamata. In da akwai fret mu direbobi alhamdulillah. Kuma na biyu, duk matsalan da akwai, in mun kira masu motocinmu ko masu kaya ko masu ikonmu, su yi hankuri su saurare mu. Parce que wani abu na nan da wasa ne za a doko shi mai daga baya ya zo ya yi babba. To mu da yawancin mu mun kai kukanmu ba a tanka mu, sai a gani kamar a'a, kwarmato mu yayi yawa. Lalle haka ne.
Kun cika yawan magana. Shi kuma ana dai ka ga mutum na yawan magana, to a saurare, ko da ɗaya ne a saurare shi. A ji menene matsala. Insha Allah. Ok, Habibu, me za ka ƙara bisa kan abin da...
To ni kahin fara da ina so in ba bayani kadan. In an kawo zancen 'yan kasa, kishin kasa, ya kamata kowa yana da mugun hali ya canza. Da wajen magabata ne, da wajen mu ne talakawa. Shi ami, yadda yanzu sun kawo zancen mota 104 kawai na, 124 kawai na Niger. Ka san mu muna da matsaloli da wurin 'yan kasuwa, da wurin direbobi, da wurin masu motoci. Laihin wurin masu motoci ne, sai grand frère ya mini gafara. Ka san in an kawo abun da ake kema fret, ku ba ku da motoci da yawa. Parc kin kullum ana ke a yi renouveler parc. Me yasa 'yan kasuwa sun sayi motoci ma? Saboda motocin nan bai ishe su. An ba ku deux tiers na Niger ne, wannan na 'yan Niger ne. Ya kamata cikin mota 100, deux tiers kin ya zama na Niger. In motocin Niger ba su kika deux tiers kin, me za a yi?
Dole a nemo ciko daga can.
To su ba su yi, wannan sauran za su saida su tsakanin su saida. Ban sani yana ki ko bai ki, ni ban sani ba. Suna saida tsakanin su. Sai wannan motoci na Benin su shigo. Kenan ba laihin Benin ba ne, laihin mu ne. A gai gaskiya bisa plateau, ba a ganin ko ina laihin Benin. Laihin Benin mun gane ta, mun faɗe ta, namu mun faɗe ta saboda mu canza halin mu.
Gaskiya ne. A gyara ba?
Sauran deux tiers kin, in motocin su ba su kika, suna neman motocin na Lomé su saida shi transport kin, fret kin za su saida. Kenan wasu can ne suke cikin rayuwarsu, can ne suke rayuwa cikin wannan tahiya. Kenan cikin wannan harkoki ba mota za su sayi ba, a'a, sai da nan, wai kai da baka sayi, baka da mota, ka samu kudi, mina dan me za ka sayi mota? Ke shi ya kawo matsalar na a fade ta, a samu A gyara ko ina, ko baka?
abun a gyara ba?
Su fret kin suke saida. In sun saida fret kin, sai gani mutum ya tashi da miliyon 20, miliyon 25 cikin sati ko wata guda na saida abun nan. To wannan miliyon ta ina zai sayi mota? Bai da karhin sayi mota. Shi ya saba da kin banza. Kenan wannan mu ma a wurin mu sai mu gaya musu gyara. Duk da haka ba a ce muku parc kin, ka gani an ke a yi renouvellement na parc. In an ke a bada bashi, su je wurin bank su doki bashi. Garantie da ana tambaye su ba su da shi. Amma da lokaci ubanninmu su ya sani, su bashin da suna doka su, kan shekara ya juya sai sun biya. Sun biya bashin duka na banki.
Kenan duk yawancin da suka mutu ma, transporteur kin tsohin nan, Allah ya ji kansu, duk suka mutu, ba wanda yana biye su basu, saboda sun doki abun nan da ƙarfi, kuma sun doke shi da niyya. Amma duk abun da kana samu banza cikinta, ba zai yiwu ka bashi ƙarfi. Kenan in motocin Niger bai isa, sauran za a saida ma 'yan Lomé. Shi yake in kun gani motocin sun zo, sai ganin duka na 'yan Lomé ne. Ashe mutanen mu da suna can, su suka yi problème kin. Kenan a daina irin wannan tahiya. Ina so in kira gare su, duk wanda yana wannan hali, ya san da Niger ta juya baya. Yanzu Niger ta canza. Ita ma wurin shi da kanshi, dan Allah da Annabi, ba saboda mu, shi ma ya sauya, saboda wannan ba a saba
da shi. Na gode. Alhaji, me za ka ƙara?
Abin da zan ƙara kamar magana ta wajen Habibu haka ne. Kowane da direba ne da mai mota na shi na da représentant can. An zo an rufe fret, dan me kuke barin naku su ɓace? Kenan ka san su nasu représentant da a can ya yi manyan ƙarhi, ya yi nan, ya yi masu gidajen ƙarhi na. Sun yi su ƙarhi, wallahi sun yi su ƙarhi. Abin da ke gare su, su ba su da shi. To kenan da a duba wannan laihin, akwai laihinku, tunda kuma kun ce akwai laihinmu, kuna cewa yaran importateur suna ke sai da fret. Amma mun san ku inda kun yadda yaranku sun tsaya, motoci na gare ku na aka raba gashi. Kayan ai bai yiwuwa mu namu mutane su sai dole sai an yi wancan. Yanzu tunda Allah ya kawo mana sauƙi, da namu yara da a can, da naku, da direbobi, ƙungiya uku ne. Ya kamata a zamna a yi aikin gaskiya. Kowa ya san abin da kamata, kar ku bari a ci haƙƙinku. Mu dai mun yadda in ba ku da motoci, kuma tunda haka ne, in ba ku da motoci, kuna ce mana to a biɗi motoci na waɗanda aka so a sa. Amma in ga motocin mu na Nijar tsaye, gaskiya in dai suna lahiya, ba ba su da lahiya ba, dan mutum bai ɗauka kayan shi ya sa mota da ba ta da lahiya.
Gida bai ƙoshi ba an kai.
To, don ke gida bai ƙoshi ba, ba ka ɗauka kayan ka ba wani. Tunda kowa dai ya gane wanga abu da an kai ya ishe mu, ya ishe mu lura mu gane naka naka shine an naka. Yau wannan abin da an kai dan shi ne ka ga 'yan Nijar duka, da maza da mata, kowa tashi ran shi a ɓace. Yanzu kuma kowa na fara'a, tun da yadda mun kai tsammani abin Allah bai shi haka ba. To kenan mu ruha ma juna asiri, in ga motocin gida, kan mu ɗauki wata mota. In an samu an ga laihi wajen mu, mu a gaya muna, za mu kira importateur dan a zauna lahiya.
mu faɗa musu Sai kun yi wani babban zama tsakanin ku da ku da su masu motoci da direbobi da sauransu, za a kawo wannan matsala. Président, da me za ka ƙara?
Zan ba da
Sun yi 'yan ƙorafe-ƙorafe, sun yi ƙorafe-ƙorafe.
Zan ba da bayani kaɗan.
Na'am.
Abun da Alhaji
Habibu da
Habibu suka gaya. Da fari cikin maganganu na, na ce akwai 'yan ƙasa. Ai ni ban ce wane wane. Mun sani, ya sani, sun sani. Amma wannan mun riga mun ɗauki wannan. Puisque 'yan ƙasa nake yanzu ne za ni hudda ta fari falo. Da représentant kinsu, da représentant kin CNUT wanda suke Cotonou, da représentant namu, da na direbobi.
'yan direbobi,
Kun gane? Su suke wannan handama. Ni na gaya na ce 'yan Niger, wayannan duka na cité, ai 'yan Niger ne, ban ce 'yan Benin ba. Ban ce 'yan Benin ba.
Ka faɗi shi tun
Shi ne na ce tun da fari na gaya, na ce 'yan Niger, mugaye 'yan Niger
na cikin duhu na ka faɗi mu.
A yanzu, ko yanzu ma ya sake nanata.
Yanzu ma cikin duhu na
gaya. Aka ce wanda ya zagi kasuwa ya san, da ka zagi kasuwa.
Wanda ya lura ya sani ba. Yo, représentant na masu motoci ba 'yan Niger ba ne ba? To, kenan wannan mu déjà mun riga mun sa, mun ɗauki mataki. Wannan insha Allah. Kuma akwai abu guda da nake so a gane. Mai kaya shi mai kaya ne. Su ma wakilin da suke can, wallahi wani bi sun yi ƙarfin su, tunda su ma bisa kan aikin nan, cutar nan suke biya wani bi transit da komi da komi dan kayan su zo. Wannan kowa sani. Amma abun da Alhaji Sani yake dole sai an darme gindi dan saboda kasa a yi aiki sosai. Kuma akwai abun da zan so in gaya ma. Ka san ɓangaren transport, babu wata kasa cikin CEDEAO ko UEMOA da ya hi Niger dokoki. Duk yawanta taka dokoki ke.
Dokoki, rashin bin dokoki.
In ana, parce que duba, kama a ce doka, ai ba mu muke doka. Ni ba président syndicat ya sa ya yi arrêté ko décret ko wani abu. Gwamnati shi da kanshi ne. Wani bi shi da kanshi yake taka doka. Menene taka doka? Kaman zancen fret da ake nan gana. Ai ba mu za mu raba, ba su za su raba fret. Amma akwai A wakilai da aka tura can, 'Yan CNUT, ɓangaren ministère de transport, su ne ya kamata su raba.
wakilan gwamnati.
Su ma can suka taka doka, ba su raba. Su ma an ba su cin hancin nan, a ce ma commerçant, tai ka ɗauki abin da kake so. Sai BE da ya kamata, gashi na transitaire ne, abin da ya kamata BE nan mota ya zo da BE kin shi. Amma sai ga an luda su, an rihe idon CNUT, mota ya tai, sai ga an sa cikin enveloppe. CNUT yake sa cikin enveloppe fa, shi ya kamata yi arbitre, ya zama wanda yake raba Quota tsakaninmu.
ya shiga tsakani.
Shi ne yanzu, tun da ka san 'yan kasuwa kuɗi, abin da abu ga 'yan kasuwa kuɗi gare su. Mu ba mu da kuɗi.
Dan buƙata ta biya kawai.
Dole sai an saye 'yan CNUT. Ko ji ga masu ake ba gaskiya. Lalle ko akwai doka. Doka takarda ce da ko ina. Yanzu maganan nan da na yi bisa kan CEDEAO, ai ba mu muka rubuta. Kungiyoyin CEDEAO duk président suka sa hannu bisa kanta. Kuma a can Benin ne aka yi. Amma su ne ba su yi respectanta. Kaga mu matsala mu ce nan. Inda a ce wannan kaman transition nan da muke, su kama jikinsu, su ke taxe da aka yi, dole sai an yi respectanta. Wallahi kaga babu hada, babu komi.
Na gode. Transition ma ba a fara ba tun da har yanzu ba a yi forum ba tukuna. Lokaci ya ƙare, Alhaji.
Na ƙare.
Eh, lokacin ya ƙare.
To, kamar représentant da muke tura mu dukkanmu, duk ƙungiyar da an a transit, ya kamata ɗan Nijar na ƙwarai, wanda ke jin tsoron Allah, ba enveloppe a bashi ya cuta ma Nijar. Wannan ya cuta ma kanshi, ya ɗauki bala'i dan kanshi. Muna ganin wasu in sun hita enveloppe aka yi a ba su, kuma su ba da hanya a yi ma Nijar wani abu. Yanzu tun da mun ga masu gaskiya sun zo, insha Allah za mu aiki tare a gane Allah shine ke ba mutum.
To, in kuma an kun gani ku riƙa hitowa kuna faɗi duniya ta ji.
Da ba ka iya
Yanzu ku bar
Tunda mutum ya ɗauki nashi a kai, wanda yake so, ba ka iya faɗi da.
Lokaci, lokaci, lokaci.
Alhaji, maganan nan da ya ga gaskiya ne. Tunda abun da ya ba maganan kukan da nike nan gai, mu da kanmu, tunda duk kungiyoyi suka tai mission guda don su kare Niger, amma cikinsu aka ba su enveloppe suka ba Niger baya. 'Yan Niger fa. Da su yake na ga magana.
Na gode.
Wannan gaskiya ne.
Na gode malamai. Malamai, na gode. Lokacin da aka ba mu na wannan shirin ya kawo ƙarshe, awa 1 ne da minti 25, kuma mun canye su. A madadin ku da dukkanin abokan aikin da suka dafa, ga waɗanda ba su ga farkon wannan shirin ba, za a maimaita shi gobe da misalin ƙarfe 3:30 na yamma. Sannan kuma waton shirin za ku tarar da shi a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da kuma waton YouTube zuwa gobe insha Allah idan aka ƙare haɗa komi da komi. A madadin malaman da muka tattauna da su a cikin wannan zauren da kuma abokan aikin da suka dafa mini, a nawa ɓangaren zan yi bankwana da ku sai kuma makon gobe idan Allah ya kai mu insha Allah za mu sake dawowa ɗauke da sabon shirin. Kafin nan mu huta lafiya.